Kai ɗan gidan tsuliya mai zubin jemagu, wallahi sai yanzu na gane wani abu Rara. Ashe gyatumarka ce take kama da macen birayya, shi yasa ka zo ka addabi da mutane da tsula-tsula.
To, bidiyo na biyu da zan saki bidiyon nan ne direct zuwa ga Rarara. Rarara, wannan roƙon da zan yi maka ba wai zan maka wannan roƙon domin ka daina zagin Kwankwaso ba. Idan akwai sunan da ya fi Tsula, ka kira Kwankwaso da shi. Kwankwaso ya riga ya zarce ka, ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin tunaninka. Kai ka san in ba Kwankwaso ba, a Najeriyan da muke ciki babu wanda za ka fito kai masa irin wannan zagin da baka sha ɗauri ba. Amma ba shi da lokacinka, baya ta kai, baya ta tunaninka, bai ɗauke ka a bakin komai ba, bai ɗauke ka a bakin komai, bai ma san da kai ba a rayuwarsa. Kai ka san da shi, amma shi bai san da kai ba. Ka gane ko? Yau idan da mai gidanka Ganduje ake zagi, ka canza masa wannan sunan, har ake masa wannan waƙa ake kiran shi da Tsula, kai ka san da tuni wallahi kana ɗaure. Amma saboda shi mutum ne mai adalci, Kwankwaso, mai tunani da hangen nesa, idan za ka shekara kana zagin shi ba zai ta taka ba. Abin da ya sa wa gaba shi ya sa wa gaba. Tsula kuma ya riga ya tsula muku tsiyar da ba za ku taɓa mantawa da shi ba. Ya kafa muku tarihin da ba za ta taɓa kankarewa a tarihin Kano ba. Ka gane ku? Don haka ka yi haƙuri. Haƙurin da ka ji na fito ina baka kawai, idan da a ce kamar kai aka ɗauko aka daddatse ka, ana cire naman ka fulla-fulla, wallahi Rarara hankali na ba zai taɓa tashi ba. Amma kaga zagin mahaifi yana da zafi ga wanda ya san darajar iyayensa. Idan har ka san darajar mahaifiyarka, ka san mahaifiyarka ta ɗauki cikinka wata ɗai ɗai wata 9 da kwana 9, ta rene ka a matsayin ta na mahaifiyarka, ta shayar da kai shekara 2 cif tana shayar da kai nononta. To Rarara, ya kamata ka dawo ka juya ka dubi darajar mahaifiyarka da ake dasa ta a jikin waya ake zaginta. Ka yi haƙuri. Mu zagin da ake wa mahaifiyarka shi yake taɓa mu. Ka gane? Ba wai kai idan za a ci maka mutunci kai ka siya wa kanka. Kai ka siya wa kanka da kuɗinka da darajanka, ka riga ka zubar da shi ake taka ka. Ai ba kai kaɗai ba ne mawaƙin APC a duniya. Sauran sun taɓa yin irin abin da kai kake yi. Amma mahaifiyarka da ake zagi shi yake mana zafi, saboda mu mata ne kuma mun san darajar iyayenmu. Mu mata mun san darajar namu, ba za mu so mu ci ma wani mutunci ba. Don haka Rarara, ka yi haƙuri, ka dawo ka duba darajar mahaifiyarka, ka daina abin da kake yi. Kawai shine nawa. Amma in kai ne za a fito a zage ka, a ɗauko ka daga inda kake a zo a ijiye ka kamar yadda mai gidanmu ya ce za a ɗauko shugaba. Jama'a, ba zan gaji ba fa, ba zan gaji ba, saboda ina neman samun kwanciyar hankalinmu. Kano ba ƙasarmu ba ce, amma ta zama kamar ƙasarmu, domin muna a nan muke samun rufin asirinmu, muke cin abinci, muke sana'armu da komai da komai. Duk kuma inda ka zauna ita ce ƙasanka. Ba ma neman tashin hankali ga kowa. Don Allah don Annabi, magoya bayan Kwankwaso, muna roƙonku don Allah don Annabi, domin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san cewa ya ɗaura wannan hoto na mahaifiyar Rarara ya taimaka don Allah ya sauke. Saboda me? Saboda shi fitina yana kwance, Allah ya tsine ma wanda zai tada fitina. Domin shi Rarara bai yi tunanin cewa yana so ya haddasa wani tashin hankali ne a cikin ƙasar Kano ba. Menene tashin hankali a ciki? Tun ana yin haƙuri da zagin da yake wa Kwankwaso, har ya kai yanzu an fara ba da martani akan mahaifiyarsa. To ba kuma san wani kuma wani abu ne zai ƙara zuwa mana nan gaba ba. Sannan idan muka yi wannan abun, muna tunanin cewa burgewa ne ga shugabanninmu. Mu sani cewa fa Abba dai da Kwankwaso muke wa goyawa baya, kuma ba za mu so a ce yau gashi wani tashin hankali ya same su ba. Idan muka nuna musu, muka jawo musu wani tashin hankali, ba mu nuna musu soyayya ba.
Don haka muna neman mu yi koyi ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene koyi ga shi? Duk wanda ya fito ya zage shi, ko kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin ƙalubalen da bai fuskanta ba, ba irin abubuwan da bai fuskanta ba, ya samu zagi ta fanni daban-daban da kyara daga Allah da ya ce shi ɗaukakakke ne, ai ya ɗaukaka shi. Da duk wanda yake so ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi haƙuri, sai ya kasance mai juriya, sai ya kasance mai mai da al'amarinsa ga Allah. Don haka don Allah dan Allah mu yi haƙuri, mu mai da wannan al'amarin namu ga Allah, saboda zagi da cin mutunci ga shugabanninmu shi ma wani nasara ne. Duk mai nasara ne ake zagin shi, wanda bai samun nasara ba za a zage shi, kuma sai ka zama wani abu za a zage ka. Na farko kenan. Daga ƙarshe ina jan hankali ga zuwa ga Rarara. Rarara, kana neman ka jawo mutane tashin hankali a garin Kano. Wannan ƙasa ce na musulunci kuma ƙasa ne na Hausawa. Bai kamata a ce musulmi da musulmi an fito ana tashin hankali a social media har ya fito kuma an zo fili ma zai zama ya zama mana yaƙi a tsakaninmu ba. Ka gane ko? Kuma wanda kake takama da shi Bola Ahmed Tinubu ne. Bola Ahmed Tinubu ba shi da wani gata sai Kwankwaso, domin dalilin Kwankwaso ne yasa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓen sa. Ka gane ko? Idan da Kwankwaso bai fito ya fito shugaban ƙasa aka fito aka zaɓe shi ba, da yanzu Bola Ahmed Tinubu ba za a bashi kujerar nan ba. Ƙarshen ta Atiku ne zai ci ko kuma Peter Obi. Ka gane ko? To Bola Ahmed Tinubu ba zai so shi ma kan kanshi a ci mutuncin Kwankwaso ba. Don haka muna wai dan Allah dan Annabi ina da magana. Wai don Allah 'yan ƙungiyar tatin tatin ba sa nan ne Rarara yake aikata wannan abun? Ko ba za su iya fitowa su gaya mishi gaskiya ba don yana da kuɗi? Tsakani da Allah fa, har idan har shugaban ƙasa ko wani basarake ko kuma wani malami zai iya yin wani abu a social media a fito a zo a yi masa ca a gaya masa gaskiya, me zai sa ba za a fito a gaya ma Rarara gaskiya bai dakata da wannan waƙar? Ina kotun musulunci da suka ɗauki ɗamaran cewa duk wanda ya aikata abin tsiya a tsakiyar garin Kano, ko mace ko namiji, ya waƙoƙin banza ya shigan banza, za a je a gurfanar da shi a kotu. Me yasa wannan zagi da zage-zagen da ake na waƙe-waƙen nan, me yasa ba za a gurfanar da su ba ne ba? A ji meye dalili? Siyasa hauka ne? Ko siyasa menene? Ni fa na ɗauki duk wanda zai ɗauki siyasa haƙida ya riƙe ta a zuciyarsa, ya riƙe ta gangangan, ni na ɗauke shi jahili ne, bai san me yake yi ba. A cikin gida ana zama da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan NNPP da ɗan duk wani party da ka sani a cikin gida ɗaya, idan family house ne duk zaka kowa da aƙidan shi. Ai ba irin wannan tashin hankalin, kowa tashi tafi shi. Ka yabi naka in yabi nawa, ba zai kawo zagi ba, ba zai kawo cin mutunci ba, ba zai kawo tashin hankali ba. Rarara na riga na fahimce ka. Na riga duk wani tunani na ya riga yau ya ƙare a kanka. Kana neman ka haddasa tashin hankali a cikin al'umman Annabi. Kuma idan kai haka ba daidai ba ne, Allah zai yi fushi da kai saboda neman kuɗin da kake na ga yana neman ya rufe maka ido. Ka sani cewa fa mutunci madara ne, idan ya zuba ba zai kwasu ba. Kuma kuɗi ka sani duk arzikinka a rayuwa na zaman duniya Allah zai iya karɓa ya ba mu wanda ba shi da shi. Wannan dama da Allah ya baka, bai baka shi don ka ci ma wani mutunci ba, bai baka shi don ka wulaƙanta wani ba, ya baka ne kawai saboda ka ci abinci ka taimaki wani wa'inda suke ƙasa da kai. Amma na fahimci kana nuna gadara da isa, ka sani cewa a yau idan Allah ya ga dama zai karɓi muryarka ya ba mu wanda bai kai ka ba. Ka gane, zai karɓi taurarin ka ya ɗauka ya ba mu wanda ba kai tunanin zai ba da ba. Zaka da kafin a yi ka an yi mawaƙa a duniyan nan da yawa, yau ina suke? Ka sani wata rana kai ma fa zaka zama tarihi a doron ƙasa. Ka yi abin da idan bayan ranka za a dinga kukan rashin ka, ba wai a dinga cewa ai gara da haka ba. Kafin ka mutu ko kuma kafin ka kasance baka a duniya, wallahi idan Allah ya so zai juya maka al'amarinka abin tausayi. Don haka Rarara ka kiyaye, ka kiyaye don Allah, ka mai da al'amarinka ga Allah. Idan za ka yi sana'anka, ka yi shi ka tsaftace sana'anka wanda zai sa mutane su ci gaba da ganin ka da daraja. Amma yanzu ga baki ɗaya wanda suke ganin ka da daraja ba sa ganin ka, kuma wanda suke tarayya da kai suna tarayya da kai ne duk wani abin da kake ba su ba domin Allah suke.